Muhammad ibn Maslama sai ce, kai, waye shi na ga an taru kusa da shi? Yanda ka ji nan babu ladabi. Man hadha ar-rajul? Sai ka ce Shu'ba ne. Ce Shu'ba? Ni ban taɓa jin su, waye shi? Ka ce kai malamin hadisi. Ita tunda ilimi yake bayarwa, to dole ni ma sai ya bani nawa. Yanda ka ji nan dole. Sai ya ce hadithni. Shu'ba sai kalle shi. Ya ce ala tuhaddithu? Za ka ga in baka yi ba ko sai wani ce da shi kana mishi barazana kenan. Sai Imam Shu'ba ce ku ƙyale shi. Sawfa uhaddithuka. Zan gaya maka hadisi. Sai ce to bismillah. Sai ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza lam tastahi fasna ma shi't. Wannan ita ce ruwaya ƙwaya ɗaya da Qanabi ya rawaito daga Shu'ba. Nabi ya ce in ba ka da kunya yi duk abin da kake so. A'a. Allah sai turus. Sai rikice. A shi kenan shi mara kunya ne. Shi ne saƙon ai. Ko bu gane ba. Ai malam sun sai koma gida. Wannan sai da ya je ya zauna shekaru 30 gaban Imam Malik. Yana koyon ilimi. Kuma sai yake cewa wani ce da shi. Da ai mun samu labari kayan karatu shekarun nan 30 ba ka karanta da al'umma. Wallahi ne wata ran. Wallahi na yi mafarki kamar kiyama ta tsaya. Aka ce ya ku malamai masu aiki da ilimi ku tashi ku shiga. Sun kuma sai ne aka ce lasta minhum anta. Yace to ai na yi karatu. Sai aka ce amma baka karantar ba. Mushkila ka kenan. Ta'allamt wa lam tu'allim. Shi saƙon kenan gare mu gaba ɗaya. Ku karantar da abin da Allah ya hore muku. Daidan ku Allah ya ba ku lada. Kurakuran ku shi ma Allah ya ba mu ladan. Ya goge kurakuran ya mai da shi daidai. To shine sai wasu ɗalibai kamar guda uku sai suka niƙi gari suka tafi gun shi Abdullahi ɗan Maslama al-Qa'nab al-Qa'nabi. Suka ce wallahi mun zo ne ka karantar da mu littafin Imam Malik. Sai ce Muwatta? Suka ce eh Muwatta. Ba mu da wanda mu muka amince da shi zai karantar da mu wannan littafin sama da kai, don ka zauna da Maliku waɗannan tarin shekaru aro-aro kana karatun Muwatta a wurin shi. Ana jina ko? Yace to ku zo maza maza a fara gobe. Ku zo da sassafe. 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 A kashe baccin safe, ku zo da sassafe. Sai suka ce eh to amma gafata malam, wallahi da sassafe nan za mu je majalisin al-Imamu Hajjaj ibn Minhal. Wurin shi muke fara zuwa. Yace to in kun kare ku zo. Suka ce in mun kare za mu je gun Muslim ibn Ibrahim. Sai a to bayan shi suka ce za mu je gun wani malamin Abu Huzaifa Nahadi. To ku zo bayan shi. Suka ce za mu je gun Ibn Abi Nu'man. Jagoransu ana ce da shi wato ainihin Abu Hatim. Sai ce wallahi ban san haka abin yake ba. Gafata malam da Allah ka yi haƙuri, ba mu da lokaci. Kuma muka ce za mu zo bayan magariba ba. Sai ce me kuka ce? Ya ce ayyu waqtin turiduna fatuni. Anytime, ko da cikin dare. Ce lokacin sadaukar da rayuwa ne yanzu muke da dama ai. Abdullahi ibn Maslama Qanabul Qanabi cikin almajiran Imam na Malik. To wannan saƙon kenan nuna mana muhimmancin ciyar da lokaci kan aikin alkhairi. Shi yasa kaga cikin hadisin Sayyidina Uthman cikin Bukhari da Muslim, annabi yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Mafi alkhairun ku wanda ya koyo Qur'ani kuma ya koyar. Ka je ka koyi Qur'ani ka haddace, baka karantar da mutane, baka sauke nauyi ba, baka sauke bashi da ke kanka. Ina fata mu san da wannan.
Saboda haka ya je karantar da Muwatta. Ran da suka sauke, kuma ka san littafin ƙarshe a Muwatta shine Kitabu Asma'in Nabi, shine last book. Littattafai guda 61. A ciki yake cewa, annabi yake cewa li khamsatu asma, ni ina da sunaye guda biyar. Yace ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi wa ana al-Hashiru wa ana al-Aqibu. Suna biyar. Ce ni ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ni ne Ahmadu, ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, Muhammadu Rasulullah. Waɗannan biyu ne Allah ya faɗa a Qur'ani. Ni ne Mahi, Mahi mai gogewa, alladhi yamhu bi Allahu al-kufra, da ni Allah ya goge kafirci. To ka je ka ga Makka mana, garin da ada ba a isa a kira sallah ba, to yanzu ba. Shine Bahaushe na sha faɗa yake cewa Mahi. To ba Mahi ba ne sunan, Mahi the eraser, the cleaner, da ni Allah ya goge kafirci. Ni ne kuma alhashiru, wanda a gabana Allah zai tada duniya gaba ɗaya a gabana, sallallahu alaihi wasallam. Kuma ni ne al'aqibu, na ƙarshe bayana ba manzo. Ya zo daga ƙarshe kuma ma shi ne babban su gaba ɗaya. Ya ce waje a akhiran sabiqan man taqaddama. Annabi kenan alaihi salatu wassalam. Makasudin wannan kawai in tunatar da mu wancan magana ɗin. Saboda haka duk lokacin da ka samu dama ta ilmantar da alkhairi, to kar ka yi sakaci. Ba sai ka tara majalisi ba, a gidanka tare 'ya'yanka, gaya musu kalma ɗaya biyu, kai ku zo mai Ƙur'ani ko Fatiha da safe, ka hana baccin safen nan, yi ƙoƙari. Mun ce ba za a yi bacci, ta yi ƙila ka kwana Allah ba ka ji wannan, dole ka je ka kwana. Amma kar ya zama adireshin ka kai kullun kin ana asubahi sai ka ja bargo ka kife kullun. Wannan ba daidai ba ne. Domin akwai cutar da kai. Alkhairan safiyar nan mutum na bari suna wuce ba ka kwana ba kai bacci ba, dole ka huta kuma da uzuri yau da gobe. Allah ya samu dace. Iqra.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله.
Allahumma salli.
اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية.
Amin. Wa iyyakum, wa iyyakum.
باب آخر وقت العصر.
Babi da ke magana akan ƙarshen lokacin sallar la'asar.
أخبرنا يوسف بن واضح قال حدثنا قدامة يعني بن شهاب عن مسلم عن عطاء بن أبي رباح عن جابر بن عبد الله أن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم يعلمه مواقيت الصلاة.
Cewa mala'ika Jibril ya zo yana koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam mawaqitas salat. An gane ko? Lokuta na sallah. Kaga lokaci zaka ce waqtu, jam'i ma. Jam'i awqat. Amma Maluka a Muwatta mai ce wuqut. Farkon littafi babu wuqut, wuqut ce. Suka ce Arabiya ce kuma mai fasahar gaske. Zamna Malik ai macirin tuta ne a fagen karatu. Araftum? Shi ko mawaqit ai wato ismul waqt ne ai. Eh, mawaqit kamar ka ce mafatih. Araftum? Ya zo yana koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mawaqitas salat, wato lokuta na sallah.
فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Fataqaddama Jibrilu ko malaika Jibril fataqaddama sai ya gabata. Na'am. Wa me?
والناس ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه.
Yawa, annabi sallallahu alaihi shi ma ya tsaya bayan malaika Jibril. Saboda Jibril alaihi salam yana iya da saƙo ne daga Allah zuwa ga manzon Allah. Shi kuma li yuballigha zalika nasa an Jibril ar-rabbil alamin. Araftum? Na'am.
والناس خلف رسول
Mutane kuma suna bayan annabi sallallahu alaihi wasallam.
وصلى الظهر حين زالت الشمس.
Sai ya sallaci azhar lokacin da rana ta ɗan karkata zuwa ga samaniya, shine zalat, ko ba ka ba? Na'am.
Ana nan kuma sai sake zuwa lokacin da inuwa ta yi daidai tsayin shi. Kaga lokaci biyu kenan. Na'am.
فصنع كما صنع، فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yayi kamar yanda yayi a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bayan mala'ika Jibril.
فصلى العصر.
Ya sallaci la'asar.
ثم أتاه حين وجبت الشمس، فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kamar dai yanda wannan bayani ya zo daki daki. Na'am.
فصلى المغرب.
Wato bayan rana ta riga ta faɗi kenan. Sai ya sallaci maghariba. Na'am.
ثم أتاه حين غاب الشفق.
To ya sake zuwa don ya koya masa sallolin nan biyar. Ya kuma zo lokacin da rana ta taɓuya, ba fa rana ba, shafaƙi. Kun san shafaƙi? Idan rana ta faɗi, kakan ga wani jajajaja hakan nan misali. To shine shafaƙi. Ƙa'idar sanin lokacin lisha yayi in wannan jajabin ya ɓace. To duk sai da ya zo ya nuna mishi ga yanda sallan take daki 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 daki. Na'am.
فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس خلف رسول الله صلى الله عليه
Nan ma mala'ika Jibril ya miƙe gaba, mutane na bayan shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya sallaci lisha.
وسلم. العشاء. ثم أتاه حين انشق الفجر، فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه
Ya sake zuwa lokacin da alfijir in shakka ya keto. To kaga nan duk amma salloli nawa? Salloli biyar. Kuma a Ƙur'ani za ka fahimci salloli biyar an ambace su, ko da ba a kira su da sunansu ba. Dan ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda wa min al-layl fatahajjad. Kenan kaga duluki shamsi, in ka ce duluk karkatar rana, kaga ta hada azhar da la'asar, duluk. Ila ghasaqil layl, lokacin duhuntar dare, maghariba wal isha, an samu huɗu. Wa qur'an al-fajr, sallar asubahi, salloli biyar. Me yasa aka kira asubahi qur'an al-fajr? Suka ce saboda yawaitan karatun qur'ani da sauti a buɗe, kuma babu shau shau da hayaniya na rayuwa, ana jin qira'ar. Sabanin magariba da isha yanzu da asubahi ko za gari is still a lokacin, kuma lokacin da mala'iku ke zarya suna saukowa. Shi yasa ce inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Ai lokacin sallah asubahi ɗin nan fa ai halartacce ne, mala'iku na zuwa ta dukkanin fuskoki na ibada a wannan lokaci. Na fatan gane ko? Na'am.
فتقدم جبريل ورسول الله صلى الله عليه وسلم خلفه والناس صلى الله عليه وسلم، فصلى الغداء.
Nan ma mala'ika Jibril ya wuce, manzon sallallahu yana baya, sai ya sallaci al-ghadata, sallar asubahi.
ثم أتاه اليوم الثاني
Sannan ya zo mishi kuma a rana ta biyu.
حين كان ظل الرجل مثل شقه.
Yawwa, lokacin da inuwar mutum gwargwadon tsayin mutum. Ku lura, a farko ci aka yi lokacin da rana ta karkata, sai aka ce inuwa gwargwadon inuwa lokacin la'asar. Kaga wannan shine phase one na lokacin. Karo na biyu sai aka mayar da tsayin mutum daidai tsayin shine farkon azhar kenan. Ita la'asar fa. To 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 to.
فصنع مثل ما صنع بالأمس، فصلى الظهر.
Yawwa, yayi yanda yayi jiya, kuma sai sallaci mai azhar.
ثم أتاه حين كان ظل الرجل مثل شقيه.
Ka gani ko? Sannan ya zo mai lokacin da inuwar mutum ta ninka shi biyu. To kaga a tsakanin wannan lokacin sallolin nan kenan da bai kamata ka jinkirta sallah gaba da lokacin ba. A fahimtum? Na'am.
فصنع كما صنع بالأمس، فصلى العصر.
Yayi kamar yanda ya jiya, ya sallaci kuma la'asar.
ثم أتاه حين وجبت الشمس.
To nan sai ci rana ma wajabat ta faɗi. Kaga Arabiya bai ce idza ghabat ba ko gharabat, sai ce wajabat. Saboda wajabat ay saqatat. Araftum? Yazo ya sake yin sallah irin wannan lokacin da rana ta surmaya a wasu da na sha gaya muku wannan. Na'am.
فنمنا ثم قمنا ثم نمنا ثم قمنا.
Muka yi bacci muka tashi, muka yi bacci muka tashi.
فأتاه
Bacci ni'ima ne ko ba ni'ima ba? Na'am, ni'ima ce mana. Domin Allah ya ce waje Allah nawmakum subata. Me ma'anar subata? Alqata. Yankewa daga shagulgulan rayuwa. Wanda baya bacci zai gamu da matsala. Kwakwalwa za ta gamu da matsala. Shi yasa na karanta wani kamar research zaka ce, suna kuka da masu yawan hana ido bacci akan wayoyi da su yi ƙihu suna kallon screen. Sai mutum ya kusan awa 2 yana gwala ido akan screen. Kalli tasirin hasken da ido. Ko kana ganin ka yaro ne matashi, yau da gobe yau da gobe ta ki wasa. Kalli hana ido bacci. Zai taɓa ƙwaƙwalwa, zai shawashe tunaninka, kuma zai iya taɓa wato ƙwarin riƙe hadda game da kai. To da Allah a wannan gabar nake so, kar mu dinga hana ido bacci muna kan waya. In zai yiwu, kuma da wahala yiwu. Da wahala. Da shagulun na da yawa. Tara na yi kowa ya kashe waya. Sai na zai yiwu ko? Ko? Wani yana jiran kira. An mishi alƙawarin kuɗi ka ce kashe waya? A lokacin? Misali fa. Ko ɗalibi yana bincike na karatu, to ai wannan kuma uzurori ne ai, ko ba gane ba. Amma dai ya zamanto umuman kana da ƙa'ida, abin da yake da wahala. Kaga magabata da wannan ba su ga wannan lokacin ba sun huta. Mu gashi mun ga lokacin. Ga alfanun da yawa, ga karatun da yawa, amma kuma yana iya taɓa maka lafiyarka. To da yanda za a yi ka tsara shi ya dace da kai bukatunka, kar ya zamanto mushkila kuma gare ka. Hikimar shigo da wannan magana, ai magana ne kan bacci, kuma ya ce waje alna nawmakum subata, kamar yadda muka ji. Na'am.
فأتاه فصنع كما صنع بالأمس فصلى العشاء.
Ya zo ya yi kamar yadda ya yi, ya sallaci al'isha, sallar isha ko?
ثم أتاه حين امتد الفجر.
Sannan ya sake zuwa lokacin da imtadda, me kace? Lokacin da alfijir imtadda ya miƙe. Wato alfijir iri biyu ne, akwai wanda yake ka gan shi kamar jelar yanyawa, wani ana kiransa alfijirul kadhib, ba na gaskiya ba ne. Akwai kuma alfijirin za gan shi ya fito ɗau haske, shine as-sadiq. To shine lokacin da Ibnu Ummi Maktum yake ainihin kiran sallah a lokacin. Da fata an gane ko?
وأصبح والنجوم بادية مشتبكة.
Yawwa. Ya fito yi sallah a lokacin kuma rana ko kuma kace taurari sun riga sun hudo, ko mushtabikatun sun haɗu juna. Na'am.
فصنع كما صنع بالأمس فصلى الغداة.
Ya aikata haka kamar yadda ya aikata a fasallar gadata, ya sallaci ainihin wato asubahi.
ثم قال ما بين هاتين الصلاتين وقت.
Sannan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, tsakanin waɗannan lokuta da kuka gani to lokacin sallah kenan. Araftum? Wani babi ne?
باب من أدرك ركعتين من العصر.
Babi da ke magana akan wanda ya riski raka'a biyu daga sallar la'asar. Man adraka raka'ataini min al-asr.
قال أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا معمر قال سمعت قال حدثنا معتمر قال سمعت معمرا عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أدرك ركعتين من صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس أو ركعة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك.
Duk wanda ya riski raka'o'i guda biyu na sallar la'asar kafin me? Kafin rana ta faɗi ta surmaya, to lalle ya riski me? Ya riski la'asar. Kuma sannan sai ce wanda ya riski me? Raka'a ɗaya a cikin sallar asubahi kafin me? Yawwa, kafin huɗu, shi ma samu sallah. To nan maganar riskar sallah ake. Sallar la'asar da raka'a huɗu ce. Sai aka ce wanda ya samu raka'a biyu ya riski sallah. Akwai maganar da kusan muna yin ta akai-akai. Idan na zo na tadda raka'a biyu a sallar la'asar, sunan riska, Kenan kaga an tsere min da raka'a nawa? Biyu. To in na tashi ya zan yi? Liman da ya riga ya raka'a biyu, na shigo wani da suke biyu suka yi sallama, ni in na miƙe, an tambaya mun shayin da muna mai tata. Shin menene na rasa? Menene liman da mamu suka yi da ni ban samu ba? Eh, sun yi karatun Fatiha da sura. Ban samu wannan ba. Ni sai na riski waɗanda ake Fatiha kawai zalla. To nan sai aka kasu gida biyu, suka ce to in ka tashi abin nan da liman ya yi shi fa za ka rama. Kun san mun sha wannan magana ko? Cewa idan ka tashi sai ka yi Fatiha da sura. Ka samu uku kenan? Daga nan sai kai me? Ka zauna ko ka miƙe? Sai ka miƙe, dan ta uku ce ai. Sannan ka sake kawo Fatiha da sura. Dalilin su abin da ka rasa kenan. Su suna ganin ramawa za ka yi, ba wai cikawa ba. Mun kuma muka ce a kuskure ne. Cikawa za ka yi. Domin rako'i biyu nan da ke gabanka a duk duniyar musulmi kowa ya san cewa raka'a biyu da ta rage a la'asar karatu ne na Fatiha kawai zalla, babu karatun sura. Alaysa kadhalik? Bala. Kuma waɗanda ke cewa a ai ramawa za ka yi, shi ma kun san mun sha magana cewa tun da aka ne ai kana ji kana gani za ka bar wannan mazhabar taka ka koma zuwa ga mai cikawa. Kuma ci magana da kyau, ka kamar lisha ne da za mu yi ta yanzu insha Allah zuwa anjima. In har muka zo na iske ashe jama'a sun riga sun sallar lisha raka'a biyu, ni na samu raka'a biyun ƙarshe. To ashe abin da ni ban samu ba, ban samu karatu Fatiha ta farko a fili ba da kuma sura, haka raka'a ta biyu. Saboda in na zo kawai suna ganin kawai sai ka yi Fatiha da sura a fili, dan shine abin da ka rasa sai ka rama. Muka ce kuskure. Mafi kyawu abin da kuka samu fasallu ma fatakum fa atimmu ba faqdu ba. Magana mafi kyau kenan. Saboda tunda liman ya riga ya Fatiha da sura an riga an wuce wurin, ni kawai zan tashi in yi Fatiha a ɓoye, in miƙe in yi Fatiha a ɓoye, domin kowa ya san raka'a biyun lisha a duk duniya karatun sa ɓoye ne. Cikawa nake, ba ruwanka da cewa ga yanayin da aka yi a baya. Ai cikawa za ka yi ba ramawa ba. Araftum? To shi na ce to in ka tafi akan lallai kai ramawa za ka yi, to kana ji kana gani za ka bar wannan fahimtar taka. Domin idan ka zo ka iske an riga an yi raka'a biyu a sallar magariba, ko ba zai iya ba, ka iske magariba an riga an yi raka'a biyu, mai karatun Fatiha da sura dukkanin su a ɓoye ko a fili? A fili. Sai ka riske raka'a nawa kenan? Ɗaya. Liman da ya miƙe kawo ta uku, kai ka samu nawa? To a nan ya za ka yi? In ka miƙe za ka raka ta nawa? Ta biyu. Ok, sai ce to ai ni abin da aka shi zan yi, zan yi karatun Fatiha mu tafi. Daga karatun Fatiha da sura a fili, to ai raka biyu ka samu ko algafata malam. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Ta ya za ka zauna? Ya za ka zauna? Shi maliman ɗinka sai da biyu bai zauna ba tukun. Ba shi kake so kai abin da ya rasa ba? Sai ka miƙe. Ko mu gane matsalar ba? In ka miƙe ka zo da mushkila. Saboda bayan raka bi dole ne ka zauna. Sai ka ce a to ai shi liman sai da biyu SWAT. Kai ma kai SWAT mana. Ka faɗa cikin mushkila. Kaga dole kai dropping wancan fahimtar ta ka koma zuwa ga fa'atin mu. Warware ko? Saboda kawai abin da za ka yi a nan sai ka tashi ka kawo ainihin Fatiha. Na'am, magariba kenan? A fili ne? Fa ta biyu, Fatiha da sura a fili. A fili, domin rakanka ta biyu kenan ai. Tukun zaka zauna, kana ji ka sa'on alimamin ka kenan, wanda kake ce zaka rama abin da yi. Da sauran misali masu kama da haka, Allah ka ƙara azurta mu da fahimtar addini yanda Allah ta'ala ke so, ba mu a tunaninmu da kuma samfurinmu ba.
Na malam.
قال أخبرنا محمد بن عبد الأعلى قال حدثنا معتمر قال سمعت معمرا عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
من أدرك ركعة من صلاة العصر قبل أن تغيب الشمس أو أدرك ركعة من الفجر قبل طلوع الشمس فقد أدرك.
Wanda duk ya samu raka'a biyu, wato yana magana dai kawai riskar raka'a. To ina zuwa, ta yaya ake samun riskar raka'a? Raka'a kana samun ta ne a dalilin riskar liman kafin ɗagowa daga ruku'u. Kun gane? Idan na ji ana sallah a masallaci sai na garzayo, kuma cikin ikon Allah na samu na yi ruku'u tare da liman kafin ya ɗago. Na samu wannan raka'a ɗin. Mamudin ya riga ya ɗago, to gaɓar samun raka'a ta kuɓuce ni. Sai in haƙura in bi su ban da wannan raka'a ɗin. Shi yasa wasu ke ganin Annabi sallallahu alaihi yakan yi jinkiri idan yana ainihin ruku'u, in ya ji wani ya taho dab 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 ya ɗan jinkirta dan kada riskar raka'a ta kuɓuce mu. Don haka ba laifi ba ne idan na san mamuna zuwa kuma lallai Allah ya sa na ji takun kafar shi. Ka ɗan tsawaita kaɗan ka tsahirta don ka riskar da shi cikin riskar ita wannan raka'a ɗin. Ko ku fahimce ni ba ne? To amma kada kai ka zo kana son ka samu raka'a kuma ka dinga gudu. Ku tafi cikin natsuwa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu ku sallata. Wanda ya kubuce muku khalas ku sallata. Araftum? To bismillah.
قال أخبرنا عمرو بن منصور قال حدثنا الفضل بن دكين قال حدثنا شيبان عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أدرك أحدكم أول سجدة من صلاة العصر قبل أن تغرب الشمس فليتم صلاته، وإذا أدرك أول سجدة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فليتم صلاته.
Wannan hadisi Muslim ya rawaito, a Bukhari hadisi mai lamba 556, haka Bukhari dai 579, kuma hadisi ne tabbatacce. Amr ibn Mansur shine Amr ibn Mansur an-Nasa'i, shi mutumin Nasa ne. Mawallafin littafin Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i, shi kuma wannan Amr ibn Mansur an-Nasa'i, dukkaninsu daga garin Nasa. Shi kuma ya ce haddathana al-Fadl ibn Dukayn. Ibn Dukayn wato shine wanda ya fi shara da Abu Nu'aym. Abu Nu'aym mai hilya. Shine al-Fadl ibn Dukayn, Allah ya rahamshe shi. Araftum? Shi kuma ya samu daga Shayban, shi kuma daga Yahaya. Yahaya shine Ibn Kathir, Ibn Abi Kathir al-Ta'i. An gane ko? Wanda ya zauna ne a Yamama, kuma an ce fiqa ne, sai dai yana dan tadlisi kuma yana irsali kaɗan misali. Araftum? Amma bai shafi ingancin hadisin ba. Sannan kuma shi kuma daga Abi Salama. Abi Salama shi kuma daga Abi Hurairata, Allah ya ƙara mai yadda. Shi kuma ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza adraka ahadukum awwala sajda, in ɗayan ku ya riski sajada ɗaya, to al khalas, na zo na riski sujada ƙarshe. Ko? Annan shawarar tambaya nake cewa a rana muna sujuda sau nawa ne? Na taɓa wannan tambayar ko? A rana muna sujuda sau nawa? A rana ɗora goshi sau nawa muke yi? Sau 10? 36. Ina ka samu wannan lissafin? 36. Eh, ka ɗauki abin gwari-gwari. Sallar asubahi raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? Ka yi lissafi. Azahar raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? 4 ga 8. La'asar raka'a nawa? Ita ma ɗora goshi sau nawa? To sai ka haɗa. 20. Magariba raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? 6. Ka yi adin. Sannan ga lisha raka'a nawa? Ɗora goshi sau nawa? Ina total? 30 da? To kullum sai ka ɗora goshi sau. Banda fanafila. Farilla kawai. To wannan raka, wannan ɗora goshi 34 da kake yi, To sai wata tambaya na ce, to a shekara ka ɗora goshi sau nawa kenan? Sai ka ce 34 times 360? Adadin kwanakin shekara nawa ne? 300 da to so wannan 34 sau 300 da Allah masu calculator. Ka ɗora goshi sau 12,200. Shi sa kake gani Allah yakan bar ma wasu alamar ma simehum fi wujud min atharis sujud. Allah ya mutunta ka, har ya baka dama kana ɗora mai goshi, shi kaɗai kake bautawa. Ɗari dubu biyu da nawa kace? Na'am? To inda mutum zai rasu a shekara 80 yana ɗora goshi sau nawa? Ku lissafi. Inda zai rasu ya ɗan shekara 80, 900,000. To sai ka je lahira da wannan kyakkyawan kuma sai kai sa'a Allah ya karɓa maka. Ai ka gama. Ba alkhairi ba ne? To akwai wanda a wannan shekarun ɗirkagiya yake ta yi. A'udhu billah, a'udhu billah. Bai taɓa yin ibadar ba. To kai Allah bai wulaƙanta ka ba, baka gane kimanta ka da Allah ta'ala yi? Daga tsiya sai tsiya kawai. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Daga giya, fasadi, sata, kidnapping da sauransu misali. To kuma dole wannan sallar ta yi tasiri a zuciyarka. Ta hana ka ɓanna, ta hana ka ba daidai ba. Tayyib, mun dan faɗaɗa kaɗan. Magana mu akan wanda ya riski sujuda, ita ka riska. An riga an yi an sallame. An gane ko? Daga sallar la'asar kafin rana ta faɗi yayi maza ya cika sallar shi. Kamar yaya? Na ta da sujuda ne kawai. An riga an yi sallama. Rana ba ta faɗi ba, cika sallar ka. Nawa za ka kawo? Raka nawa za ka kawo? Hudu, cif shi ne ka cika sallar ka. To a daidai wannan lokacin sai ga wani shi ma irin ka ne bai samu. Ko haɗu ku sake sallah? Ko ba daidai ba ne? Ibn Mas'ud in ya shigo ga an yi sallah sai koma gida. Ba zai yi farilla. Wannan matsala ce malam sun khilafa kai. Muna da fahimtar idan ka zo ka iske an riga an yi sallah na tadda wani iri na amma haɗu mai jami'i mana. Ai sallar biyu ta fita mutum ɗaya. Rafto? To idan bai yiwu ba, shikenan sai kawai ka tashi ka cika sallar kai la'asar. Wa idza adraka awwal sajda min salati as-subh, idan mutum samu ainihin sujuda ta farko a sallar asbahi kafin rana ta huɗu ya cika sallar shi. Ma'ana a nuna maka wato an je kurewar lokaci ne, da magana akan ƙarshen lokaci ne ai. Wato ka zo boda tsora kirs sai ce to ai ka samu ai. Ko bu gane ba? Kamar mace ce saura minti 5 rana ta faɗi tana azumin Ramadan sai jini ya zo mata. Ta yi azumi, ta sha wahala, tana ga za a sha ruwa kenan minti 5 sai jini ya zo mata. Me za ku ce? Azuminta ta haye ko dai ina? Babu, sai ki haƙuri baiwar Allah. Allah zai ba ta lada. Allahu akbar. Saboda ana la'akari da lokaci. To amma ina zuwa. Tunda na shigo da magana azumi. Da kaga ai mai azumin tana jinin al'ada ba za ta yi azumi. To amma malam ta sha ruwa da ta je kama ruwa sai ta ga jini. Azumin ta yi? Yayi? Me yasa kuka ci azumin ta yayi a nan? Ga jini ya zo mata sai mace to ai bata sani ba ai. Ba za ka taɓa kama ta da wannan ba. Ya zo ne kafin faɗuwar rana? Ko ba lokacin? Allahu alam. Malam ta haye. Haƙuri kuwa. Amma muddin wancan misalin ne fa ta sani saura minti 5, a sai ta yi haƙuri sai ta rama daga baya. Allah ya ba ta ladan niyya. عندنا الوقت الباقي ما في وقت. Minti 10 to za mu iya kammala ko? To bismillah ƙara.
قال أخبرنا قتيبة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن مسلم بن سعيد وعن الأعرج يحدثون عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك ركعة من صلاة الصبح قبل أن تطلع الشمس فقد أدرك الصبح، ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك.
اللهم صل وسلم. To kage shi ke ƙara nuna maka ana nufin lokaci ne, ƙurewar lokaci. Wanda har ya samu raka'a ɗaya a cikin sallar asubahi kafin rana ta huɗu, ya riski asubahi, ya tashi kawai ya cika. Wanda ya riski raka'a ɗaya a sallar la'asar kafin rana ta faɗi, shi ma ya riski menene? Sallar la'asar ya cika. Araftum? Hadisin Qutayba. Ai kun dai san Qutayba. Yawwa. Imamu na Malik. Zaidu ibn Aslam shine Zaid ibn Aslam al-Qurashi al-Adawi. Yaron gidan Sayyidina Umar ne. Banu Adi al-Adawi. Araftum? Ana masa kira da Abu Usama. An gane ko? Yaron gidan Sayyidina Umar ne, shine wanda ya ce zai taya Umar ɗaukan kaya a wuya. Yace kai Zaid ibn Aslam, zaka tayan ɗaukan zunubai na? Yace a'a, ya ce to ƙyale ni kawai. Lokacin Sayyidina Umar ya zaga Madina, domin yakan zaga ya ga ya talakawa suke. Shine je ga wata mace ga yara marayu suna jin yunwa. An gane ko? Ta ɗora sanwa amma tana ba su haƙuri ne, ba abinci ba ne. Sai ce ya ahalar ɗau a atikum, ko waɗanne yara ne kira mu da su? Su waye yaran nan? Ku ringa hana suna ko? Su koyi tarbiyya da Allah. Allah ya musu albarka. An gane ko? Sai mata ta ce, bawan Allah ba zai na Umar ba ne. Ta ce, ai yara ne marayu ba su da abinci. Wannan ba ta ce ba wani abinci. Ina rarrashin su ne su ga kamar da abinci har dai yunwa ta cinye ta kwakule su sai bacci kawai. Allahu akbar. Ta ce sai Allah ya mana hisabi tsakaninmu da Umar. Ba da zan washi ba ne. Ta daki kwano. To sai ya da kika sani bai sani ba? Ta ce bai sani ba? Wa nahnu tahtahu? Muna ƙarƙashin shi? Allah zai hukunta tsakanin. Umar fa shi zagayawa yake. La ilaha illallah. Ai malam sai maza ya koma, sai shiga store ya ɗauko buhu irin na gari ya saba a wuya ya kai mata. A ce shugaban ƙasa ya saba fulawa, buhun fulawa ya kai mata kawai. Bai ka ɗauki misali, kake magana shugaban ƙasa, ciyaman zai wannan. Mulkin ya sa mana wani girman kai da isa kawai. A daga fantama cikin dukiyar al'umma. Mushkila. Ga al'amuran al'umma ɗin na shan wahala. Ba tsaro, ba ruwa, ba kaza sai fantamawa. Allah zai hisabi ba, babu ɗauka wasa ne. Zai sa mulki fitina ne. Wallahi lazim. Ba wani abin burgewa ba ne, kaga suna ta rigima a kansu sai an yi sai an yi mulki. Muna roƙon Allah waɗanda ke da kyakkyawar niyya Allah ka dafa musu kan niyya mai kyau. Wanda mulkin ne ya rufe musu ido sai sun yi kawai Allah ka nesanta da su gabarin al'umma. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Saboda haka malam sai ya saba. To sai shi wannan Zaid bin Aslam ya ce in taya ka, ya ce kai Zaidu za ka tan ɗaukar zunubi na? Ce a ce ɗauki ƙyale ne kawai, me na sanya nake ji. Umar sai da ya je ya ɗora talge, kun san talge dai irin ta Hausa a tukunya, ya yi girki, ya ƙare, ya ɗauko mara, ya yanko malmala irin ta zamani, ya sa abinci ya binga yara a baki. Mata ta ce ikon Allah, ina ma wannan shine Umar ɗan Al-Khattab ɗin. Ba ta san shi ba ne. Allahu akbar. Da ya ci, an ce har hurawa yake, har toka na bin sajen shi. Ka ji shugabanci ko? Allah ka ba mu irin wannan. To ya ce ki tafi fada, ki je ki ce ina sarki musulmi, ki kai ƙara. Ki kai ƙaran Umar. Ta kuwa tafi. Ta duwa ta ce a alasta anta alladhi ba kai ba ne? Ya ce ana huwa. To a shahid kaga shugabanci da transparency kenan. Yana zagayawa. Kuma yakan zaga gari ya ji ko da wani ma zai ce a yawan ai bai iya mulki. Ka san mutane ba ka iya musu. Wani ya sauka sai ya je ya gyara inda aka sauke shi. Saɓanin dan wani ya sauke ka ce ku je ku kama shi. Ku kama shi.
Eh, ka kama shi, to me za ka yi? Ƙarƙari ka kama shi, and so what? Ya za ka yi da shi? Idan aka soke ni, aka soke ka akan wani abu muhimmi, ka kalli sukan mana. Ka kalli sukan. Akwai abin da muke kira constructive criticism da kuma destructive criticism. Idan criticism dan ka gyara ne, to mele ba sai ka gyara ba? Wanda yi kuma dan kawai rusa saboda wani ciwo a zuciya, hasada da ke nan, ka bar shi mana. Na yi matsayin kare ne, kare kuma dole ya haushi. So kake kare ya buɗa, dole ya haushi ai. Ƙyale shi, ka ci gaba da gaskiyar kawai. Kar ka taɓa saurari sosai abadan. Amma kar ka toshe kunninka in akwai gyara. Amma shi mai mugunta, mai hasada, ba wani shi da kirkin da kake faɗa. Shi kawai abin da ya ƙi, to wannan ka ƙyale shi, kamar da na faɗa, kamar kare ne. Kare kuma dole ya haushi, in ba ka ba in ya guda ya zo da abin da ba saba ko? Araftum? Tayyib. Saboda haka Zaid ibn Aslam kenan yana cikin wannan isnadin namu, shi kuma daga Ata ibn Yasar. Ata ibn Yasar shine al-Hilali, ana ce da shi Abu Abdullah. Araftum? Sannan kuma sai Busr ibn Sa'id, Busr ibn Sa'id al-Madani al-Abid, Maulana ibn Hadrami, shi kuma daga Al-A'raj. Al-A'raj shine Abdurrahman ibn Hurmuz. Yana daga cikin malamin Imam Malik. An ce Ibn Hurmuz idan suka taru, Imam Malik yana cikin almajiran shi, mai Muwatta. Idan ɗalibai suka yi tambaya, sai wuf ya dinga ba Maliku amsa. Sauran ya ƙyale suka aka maka Allah ya haka ne. Nas'aluka la tujib lakinnaka, ya ce ai Maliku baya ƙyale ni in ne kuskure a fatawa, sai ya same ni a gefe, ce akar maka Allah muna da gyara. Ko kawai shi kenan, to akar maka Allah, to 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 to. La, ni ba masumi ba. Shi yasa ko a majalisar nan a fili ke, in ka fahimci fatawa ta, kai bincike gane ne kuskure, da Allah ka taimake ni ka gaya min, sai sauka daga kanta. Ba wanda ake ma wahayi. Zan iya karuwa da kai in ilmanta da abin da Allah ya baka. An fahimta? Shine Ibn Hurmuz kenan. La'alla shine hadisin mu na ƙarshe ko? To, eh, ai ban fassara ba tukun. Shi kuma ya samu daga Abu Hurairah. Anna Rasulullah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, man adraka, wanda ya riski raka'atan, raka'a ɗaya, min salati subhi, daga sallar asubahi, qabla an tatlu ash-shamsu, kafin rana ta hudo, faqad, tawkid ko, tabbas adraka subha, ya riski asubahi. Wa man adraka raka'atan min al-'asr, wanda ya riski raka'a daga al'asr, qabla an taghruba ash-shamsu, kafin rana ta surmaya ko kace ta faɗi, faqad adraka al-asra, tabbas ya riski al'asr. Bukhari ya rawaito wannan hadisi mai lamba 556, haka da sauran wurare, kuma hadisi ne tabbatacce. Inda na waqt tamam waqt, wannan za mu tsaya insha Allah ta za mu tashi hadisi mai lamba 500 da nawa kenan, 520 ko? To ku kiyaye lokacin. Allah ya samu dace. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma aghnina bil ilmi an-nafi wa zayyinna bil hilm wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiya ya rabbal alamin. Allah ka samu dace, ka samu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambaya shi.
Tfaddal.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya kara malam lafiya.
Wa alaikum assalam. Wa iyyakum.
Suka bata wa suna.
Iyyakum.
Malam, tambaya ta ita ce, dan Allah menene hukuncin wanda zai biya a malinta yana ƙoƙarin bata ɗaliban da suka aminta da shi? Na gode, Allah ya kare malam.
A to, a ita dama rayuwa ba ta taɓa zama lafiya babu kokawa ba. Ai babu. Allahn da ya yi ka, ɗan adam sai da ya taɓa shi. Ba wani annabin da ya tsira. A har kullum akwai shedanu, akwai na kirki. Shi shedani dama yana da ainihin masinjojin shi a ban ƙasa. So menene dan wani yayi kaza ya kaza kaza? To ai dama abin da ake tsammani kenan ai. Yawa in baka samu wannan ba, baka ma kai mutum ba ai. Ya kamata ka san da wannan. Ko ba ka ba? Haka Allah ta'ala ce. Haka Allah ta'ala ce muka sanya abokanan gaba shedanu cikin mutane makiya. Saboda haka ai in ka ji shuru shuru ba kaza kaza, to ina ai ka fito ka faɗi gaskiya, ka faɗe ta, zai kai naushi ga miyagu. To abin kan hana su bacci. To su yi haushi, karnuka ne ke haushi ai. To ai abin da muke so mai kenan, kaga da ma ana ba da kuɗi a sayo zagi da wallahi da sai mu je mu sayo. Wallahi sai mu ba da kuɗi mu sayo. Ai gara ka kai naushi ka daki ƙarya ta ji cewa ta ce wayyo Allah.
To ku ba Allah kai wai yaushe dan kuke cewa domin shine abokin tafiyar ku misali. So it's not, no, it's not abnormal, it is normal. An gane ko? Karanta tarihin magabata da kyau kaji misali. Al-Mutanabbi yana cewa wa idza atatka masabbati min naqisin fa hiya shahada li bi anni kamilu. In ka ji wani ya faɗi bakar magana game da ni, to ai shaida ce cewa na kai inda na kai kenan. Shi in ya isa misali a taba shi mana, yawaran ku cikon gari. Abinda suke ma shine kawai social media. Social media kuma ba mutanen kirki suke ba. Na kirki suna lalatu suna nan. Wannan da ake kira wato shugaban daular Fatimiyya da ke Misir, Al-Ubaidillah Al-Fatimi, ko ka ce Al-Ubaidi ja'irin nan, masu zagin addini da sa. Sai ya rubuta takarda yana zagin Abdurrahman al-Dakhil, Abdurrahman al-Nasir na Andalus. Sai ce da shi Abdurrahman ya ce to ai ka san wane ne ne shi za ka yi zagin kai, ko ba mu san da kai ba kai. Kai ba mu san da kai ba. Ɗagawa ce Allah ya ɗaga bawa, kai kuma yana ƙona maka rai, kai kana nan a ƙasa a take. Kana son a tanka maka domin a ce awwa ai ma ya tanka min. To mun bi ƙarfin mu tanka ma wanda yake ba kowa ba in yi magana. Mun barka a matsayin kare mai haushi, a haushin zaka kare. Ita kuma gaskiya za a ci gaba da faɗanta, sai mu ce mutu bi ghaibikum. Ku mutu da fushin ku bayan da kuka iya. Kwata kwata da ana saya wallahi da mun saya. Amma ba a saya. Ka bari yayi haushin shi. To ai kare. Malamai suka ce kar ka zo ka ce jama'a ga labaran duniya. Farko ga kanin su. Wani kare ya cizo, sai mu ce ya za ka bata mana lokaci. Wannan wani labari ne? Labari shine ga labaran duniya. Wani babban mutum mai shekaru ya ciji kare. To kaga wannan labari ne. Yace that is news. Amma dan kare yayi abin nan, to haka yake mabannata tun farkon tun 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 tale. Me suka ce da annaba? Bal huwa kadhabun ashir. Haka suka gaya ma annabi Nuh. Aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Inna hadha la sahirun kadhab. Makareci. Haka suka gaya ma annaba. So me kake tsammani? Ba a taba samun an zauna lafiya ba tsakanin ƙarya da gaskiya. Ita gaskiya za ta ci gaba da tafiya. Wai buƙatar mabannata ko kai shiru. Yau yanzu aka fara ai. In mun bar duniya na baya suna nan rantsatsu kafaffu da kakku ila qiyamis sa'a. In yaso a tsaya gaban Allah kuma ya nuna muku makaryata ne ku misali. Amma ƙarya za ta ci gaba da tausuwa ƙasa. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum ma tasifun. So dole ne wanda ke kan gaskiya su yi bayanin gaskiya ga yadda take. Ruwanka ne ka ɗauka, ruwanka ka bari, ba ma buƙata ma sai ka ɗauka ɗin. Amma in Allah maka arziki ka ɗauka don ka tsira. In baka ɗauka ba dubanni sun ɗauka, ba kuma shiru za a yi. Akwai tambaya ta gaba? To, bismillah.
Malam, menene hukuncin wanda zai ɓuya a rigar malinta yana ƙoƙarin ɓata ɗalibai da suka aminta da shi?
Bayan daga an faɗi wannan ai kusan haka ɗin ne ai. Kai ma ka ce wanda ya ɓuya a rigar malanta. Ba shi kaga matsoraci ne. Tunda ɓuya yayi, dama mugu sai ya ɓuya ai. Ya ɓarawo yake yi. Kaga wannan ɓarawo ne ashe. Ko munafiki ne ai. In ka isa ka fito mana fage ai keke da keke a karatu a ilimi misali. Ko ka kawar da abin da muke da shi na hujja ba magana ta kare sai mu bi ka misali. Ko mu raga-raga da kai ta hanyar karatu da ilimi magana ta kare. Amma dan ka ɓuya da riga malanta ka ɓata wani rago ne kake ai. Ai rago ne ai. La suna nan da irin wannan ba a damuwa kwata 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 da su. Sa gaban ka gabas kawai. Ka ci gaba da bayyana abin da Allah ta'ala ce. Kar ka taɓa tsammanin ka jira yabon wani ko tsoron shayi ko sukan wani. Allah ya kyashe mu daga sakarci masu sakarci, ka tara mu akan abin da yake daidai. Akwai wata tambaya kuma? Tafaddal. Na'am? Ka ce me? Ko akwai hadisin da ke nuna nemawa wato mumine gafara sau 26? Sau 26 a wuni. Ba wani hadisi. Babu shi. Dalili, wannan adadin ana ka same shi? Okay, na nema mumine gafara sau ɗaya bai ba?
In na yi sau ɗaya ce a yayi yawa, sau 26 yayi yawa. Allah ba zai ba da gafara sau 100 ba, wannan adadin ake so. Abinda kake cewa kenan. Saboda haka babu wannan. Da fata an fahimce ni ko? Abinda zan ƙara, akwai wani wanda ya rasu kwanan nan, ko in ce ya mutu kwanan nan, ba musulmi ba ne. Ya riƙe jami'a, shine dan arewa na farko ne na professor Adamu Baike. In ka ga yadda ake ta masa addu'a, Allah ya bashi firdausi, kafiri ne ba. Wallahi mutane saboda jahilci sai addu'a, saboda shigan musulmi ne da babbar riga kuma sun shi Adamu. Suka to ba ina social media ya sha addu'a, Allah ya bashi firdausi. Wai ai dan Kano ne, wasu dan Kano ne ai. Eh, ƙwarai suka dinga addu'a. Haramun ne kai makafiri addu'a. Wannan ita ce gaskiya kawai misali. Sai mutum biyu ne na ga wata ke ce a ya musulunta ne, kaga ta san shi kenan. Ɗaya kuma ya ce Allah ya ƙara masa nauyin ƙasa, na ce to an zo wurin, amma kashi 90 cikin 100 kowa addu'a addu'a, Allah mai gafara, Allah ya fi mai. Ɗan uwa, ai ka'idar musulunci, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafara. So ya kamata da Allah kan mu zama cikin gafala mu abin nan, kuma dole mun ga kuskure mu faɗa. Irin wannan ma zai bata mana munafiki rai. Eh, to yanzu zama ɗaya ku shiru, kai shiru, mun faɗa abin da waje ba kanmu, ga abin da Allah ta'ala ce, ka je kai munafincinka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.